بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna karatu a cikin Suratul Maryam har muka zo daidai kisan Nana Maryamu. Na ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabai su je wato ƙasan Najashi, wato su je su ɗan sarara saboda Ƙurayshawan Makka su Uqbatu ibnu Abi Mu'ayt, Annadaru bin Haris, su Walidu bin Mugira da Asi bin Wa'il da ainihin manya-manyan Ƙurayshawa Umayyatu bin Khalaf sun takura su, Suhailu bin Amr sun takura ma sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tafi wannan hijira, har na ce muku Saidina Uthman shi ma ya tafi wannan hijira, akwai Jafar a ciki da shauran sahabbai wanda ba sai na irga ba, kun san da wannan hijira a wannan wuri. To an ce da suka je wannan gari sun karanta Suratul Maryam daga farko zuwa ƙarshe. To wannan sura ita ce Suratul Maryam. Ga yadda karatun yake a kissan Nana Maryamu. Kace ina muka kwana?
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ai Annabi Isa ɗan Nana Maryamu sai yana gaya ma wato mutanen lokacin da yake cikin tsumman goyo, yana gaya musu wato yana cikin jinjiri, wato yana tsakiyar jinjirinsa, wato filmat, yana cikin tsumman goyo, sai yana cewa me?
وجعلني مباركا أينما كنت.
Yace ni na zama Allah ya sanya ni mai albarka duk inda na je, duk garin da na je, duk wurin da na zauna.
وأوصاني بالصلاة والزكاة.
Kuma Ubangiji ya mini wasiya cewa in tsaye da sallah kuma in ba da zakka.
ما دمت حيا.
Ma dumtu hayya, matuƙar wato ina raye.
وبرا بوالدتي.
Kuma ni mai biyayya ne ga uwata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Iya. Idan kana bin Isa ɗan na Maryamu, to dole ne kai ma ka zama mai ma babanka biyayya, mai ma mamanka biyayya. Idan kina bin Annabi Muhammad, kin yarda da Annabi Isa ɗan na Maryamu annabin Allah ne, kuma Annabi Muhammad shine annabin ƙarshen zamani, to dole ki ma babanki biyayya, ki ma jatumarki biyayya. Ya ce wa barra bi walidati.
وبرا بوالدتي.
Ni mai biyayya ne ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma Ubangiji bai sanya ni mai tsaurin kai, mai marashin arziki, wato na neman lahira, in zama na saba ma mahaifiyata ba.
والسلام علي.
Kuma ni da kuke gani na ɗan yaro da nake magana ɗin nan, aminci ya tabbata a gare ni.
يوم ولدت.
Da ranan da aka haife ni.
ويوم أموت.
Da ranan da zan koma zuwa ga Allah.
ويوم أبعث
Ba'asu hayya. Da ranan da Allah zai tada ni rayayye.
ذلك عيسى بن مريم.
Allah ya ce in ba ku sani ba kai ku mutane, wannan shine Isa ɗan na Maryamu.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan shine maganganun wato qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Waɗansu aka samu saɓani suka ce wannan aljani ne, wannan a'a, wannan a'a aljani ne, a'a wannan ɗan aljani ne, a'a wannan ai Allah ne, a'a wannan kaza. Shine qaulul haqqi alladhi fihi
قول الحق الذي فيه يمترون.
Idan baka karanta Qur'ani ba, baka da tarihi, baka da masaniya, mutum ya bullo a irin wannan zamanin yayi magana, dole za ka yi mamaki, ko baka ba ne? Saboda haka sun yi mamaki, Amma Annabi Isa zai ƙara magana a can gaba.
ما كان لله أن يتخذ من ولد.
Ai Allah ya ce to kai Isa ɗan na Maryamun nan ma ai bai ce wai shi Allah ya riƙe Allah yana da ɗa ba.
سبحانه.
Ni Allah wato tsarki ya tabbata gare ni, ni kaɗai ne.
إذا قضى أمرا.
Ai al'amarin Isa ɗan na Maryamu da muka saka ma wato Maryamu a cikinta, ai wannan ni idan zan hukunta al'amari.
فإنما يقول له كن
Kun fayakun. Sai an ce kasance, sai ya kasance. Yanzu da ya tashi zai halicci, ya ce sama ki kasance sama, ƙasa kasance ƙasa, sama kasance sama. Da ta tashi kasancewa sai ta zama akwai gizagizai. Wannan girgijen nan idan ka hau jirgin sama zaka ga abun mamaki. Idan jirgin sama ya lula kafa 30,000 ko 40,000 ko 36,000 ko 34,000 ya lula a sama, idan ana ruwa zaka ga ruwa ma baya jika kunnen jirgi. Kun wuce. Wata rana ma har sai in kun zo za ku sauka gari ne, za a ce gashi nan sun yi announcement, kowa ya saka seat belt ya ɗaura jikin shi saboda saukan jirgi. Don haka kar wani ya je ya faɗi ko ya ji ciwo ko ya tuntuɓe ko ya ji wani gigin rugugin wani abu. Ku ɗaura belt saboda jirgi wata rana ana iya cewa ta sauka, wata rana kuma a ce mata ta tashi, ga wani abu ya faru. To yin hakan nan in baka ɗaure jikinka da belt ba za ka iya dungurawa. To don a yi safety, don a kare lafiyarka, sai a ce to ku ɗaura jirgi, ku ɗaura seat belt. To kana ɗaura seat belt nan za a gaya muku da turanci ko da yaren ƙasashen da suke wurin. Za su ce muku to yanzu ga munan muna sauka a filin jirgi wanda ƙasa da ƙasa, wanda diplomasiya kaza sun ba ta suna kaza a sunan ƙasa kaza a Najeriya, Abdulaziz Airport wane ne ko Nnamdi Azikiwe ko ba haka ba?
Kano.
Ga airport Aminu a Kano ko ba haka ba ne? To za a ce gashi nan za a sauka. Wata rana ana sauko wannan za ka dinga ganin bishiyoyi. Kuma kusa abun mamaki, idan kana saman jirgin sama, in kana saman jirgi, in tana saman ƙasan Barcelona, a lokacin suka ce babu wani iya, ba wani gari wanda ta tsaru in kana kallonta a sama kamar Barcelona. Ta tsaru saman birni, in kana kallon ƙasan an tsaga ta mai kyau, garin yayi kyau. Haka Dubai, idan kana sama zaka ga shape ɗin garin daga sama zaka gani. To wannan Allah sai ya ce sama ki ƙeru. Na bar wannan tarihi. Yanzu
إنما أمره إذا أراد شيئا
idan Ubangiji ya nufin zai aikata wani abu,
أن يقول له كن فيكون.
sai ya ce kasance, abun sai ya ta kasancewa.
سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji malakutan samawati na dukkan kowane irin abu, ko na sama ko na ƙasa. Sai ce sama kasance, sai ga sama sai ta kasance. Sama tana kasancewa sai ga gizagizai kala uku, akwai baƙi, akwai fari, akwai ja. Bayan an yi wannan sai ga ainihin wato waɗannan ɗabaki ɗabaki ɗin nan da Allah ya yi magana a suratul abun nan Yasin, wa kullu fi falaki yasbahun.
وكل في فلك يسبحون.
Sai ga wannan falaki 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 ɗin nan. Na ce muku astronomers, wato international astronomer, waɗanda suka yi bincike na wannan 2026 suka ce yanzu ba 9 planets ba ne, muna da 12 planets ne, muna da 12 ne. Ɗabaki ɗabakin guda 12 ne a bincike da suka yi, wato Union National Astronomer International, wato Union ɗinsu, wato haɗin kai ɗinsu da aka yi da musulmai da wanda ma ba musulmai ba, masu bincike sun yi a wannan 2026, sun ce yanzu ɗabaki ɗabaki ɗin ya tashi daga 9, sun gano yanzu guda 12 ne. Kun gane ko?
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر.
Ya kamata mu samu wani wuri, ka bari Allah rama, ya kamata mu samu wani wuri mu yi muku maganan kisbewar rana ba, domin ku samu ilimi a kai, ko ba haka ba ne?
Ya kamata mu samu wuri mu baje littattafai, mu irga muku littattafai kamar guda 12, mu baje duniyan ilimi na malamai wanda suka yi. Menene su Razi suka faɗa, menene su Ibn Sina suka faɗa, menene 'yan zamanin bana masu bincike suka faɗa. Mu gaya muku littattafan, mu gaya muku shafin, mu gaya muku nambobin, domin ya zama amfani. Ko mun mutu kuma mun ɗan ɗanɗana muku wani abu kaɗan daga cikin ilimin astronomy. Allah ya muku albarka. To yanzu an rama yana so ya canja mini, ni ina magana ne Allah idan yana so ya yi halitta.
ما كان لله أن يتخذ من ولد.
Ai Allah bai dace ba a ce don Isa ɗan na Maryamu ya yi magana a ce ɗan Allah ne.
سبحانه.
Tsarki mu a Ƙur'ani Allah ba mu Allah bai yadda ba a Ƙur'ani kenan. Mu Ƙur'ani ne ya faɗa wannan a fassarar wannan aya. Kun gane ko? Kuma mun yi imani da Alƙur'ani. Sai ya ce
إذا قضى أمرا
ai tsarki ya tabbata ga Ubangiji idan Ubangiji zai hukunta al'amari.
فإنما يقول له كن فيكون.
Sai ya ce ma abun ya kasance, sai ya ta kasancewa.
وإن الله ربي وربكم.
Ai Ubangijin Allah ɗin nan shine Ubangiji na ni Isa ɗan na Maryamu.
فاعبدوه.
Ku bauta wa Allah.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shine hanya miƙaƙƙe, in ji Allah.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai waɗansu ɓangare, wato sai aka samu saɓani daga cikin ƙungiyoyi.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Azaba ya tabbata ga masu bautan rana da masu bautan wata da masu bautan taurari da masu bautan duwatsu da masu bautan macizai da masu bautan wato gumaka da masu bautan ruwa da masu bautan abubuwan. Akwai masu bautan ciyawa, waɗansu kuma bautan miƙiya suke yi. Waɗansu ina irin maciji mai buɗe kan nan, mesa, wannan cobra mai buɗe kai, to waɗansu su suke mishi bauta.
ماشي.
Kuma a jefa mishi nama, yankakken nama ƙanana ƙanana a jefa mishi kuma ya ci. An jefa ma Allah nama. Masu bautan gunki kuma gunkin zai yi ƙura, dos zai yi ƙura, yadda ake in panel na sola, panel na sola idan ya yi datti, ya yi ƙura, a yi mopping ɗin shi, a share, a wanke, ko ba ka ba? To gunkin ma haka ake fito da shi a mishi wanka, a shafa mishi zafaran. Allah za a mishi wanka. Masu bautan ciyawa kuma idan ka sare ciyawa, in ka sa shi a wuta, sai wuta ya gasa shi, sai ka dafa tuwo. Masu bautan shanu kuma yanzu in ka zo, in ka je kara yanzu, bukur kara, za ka ga shanu kala kala. Kai yanzu ma za ta tafi da shanu, yanzu ka tsaya bakin titin nan za ka ga trailer man diesel sun fi 30 suna wucewa, za a je yanka akuyoyi, shanu, za a je yanka su a Abakaliki, za a je a yanka su a Port Harcourt, za a je a yanka su a Warri, za a je a yanka su a Enugu, za a je a yanka su a can ko Lagos, za a kai su a je a yanka su. Allah kuma an yanka shi.
ضعف الطالب.
Tsaya. Tsaya, tsaya, ba ufa. Ku tsaya ku ji.
نعم.
Allah shanu, ga ɗan yaron Bafulata ne ƙarami yana kora allolin shanu, idan shanun Allah ne yana kora. Akwai yaron Bafulata ne da zai iya kora shanu guda 50, yaro guda ɗaya, kuma ya daki ƙahon shanun, ƙahon Allah ya dake shi. Yanzu kan maka ma Allah sanda a kansa. Eh, kuma shanu ne ba yana yin kashi. To kaga wannan akwai matsala, ko ba haka ba ne? Maciji yanzu in kace zaka bauta mishi, in mesa ne, in ya samu fili haɗe ka zai yi in babu abinci. Idan kuma babu komai ya gani kana so ka shaƙe wuyarsa ko wani abu, sai danna maka sari, kaga sai ka mutu. Akwai matsala ko ba matsala? To idan ka ce rana Allah ne, to da dare fa Allah baya nan. In kana da damuwa ya za ka yi kirkira Allah tunda ya riga ya shiga ɗakinsa? Eh, rana ya shiga ɗakinsa, ya tafi wani garin da kuma suke so a haska su. Ko ba haka ba ne? Idan ka ce wata ne, to yanzu da ranan nan gashi muna karatu da rana, ina wata yake? Allah baya nan. Yanzu kana da damuwa sai ka jira sai Allah ya fito tukuna da dare, sai ka roƙe shi. Kun gane? To haka nan aka tattauna aka yi magana. To shine an rama yake so ya ja aya dan da nace shanu ɗin nan ko kuma maciji ɗin nan ko kuma ciyawa ɗin nan Ba Allah ba ne da nake faɗa haka. To shine sai an ya ce me?
ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ce to in haka ne, mai bauta da abin da ake bauta sun zama masu rauni. In haka ne, shanu ga kaska zai zo ya kama jikinsa, idan ba mai shanu ne ya zo ya cire ba, ko aka samu veterinary doctor suka zo suka ba da wani chemical aka yi mishi wanka da shi ba, sannan wannan kaskan za su daina taɓa jikinsa ba. Wannan ƙuda yana damunsa, suna cizo, akwai wani ƙuda wanda suke cizonsa. To in haka ne, shi shanun nan in tsuntsu ya zo ya sauka akan tozon shi, baya iya korin tsuntsun da ya sauka akan tozon shanu, shanun ba zai iya korinsa ba. To gashi in ƙuda ya zo ya taba abu a jikin shi ya gudu, ba zai shanun ba zai iya bin ƙudan ya je ya kwato abin da ƙudan ya taba ba. Haka kuma ba zai iya korin, saboda tsuntsu da yake zama a tozon shanu, bindin jelan ba zai iya korinsa ba, ƙahon kuma ba zai iya korin tsuntsun ba. To in haka ne, abun bauta da wanda ake bauta,
ضعف الطالب والمطلوب.
Abun bauta da wanda ake mishi bauta sun yi rauni, in ji Allah a suratul Hajji. Wannan ayan kuma a suratul Hajji zaka neme shi. Na'am.
ما قدروا الله حق قدره.
Ayya, me yasa ba su yau Qurayshawan Makka, su Qurayshawan Makka, me yasa ba su bauta wa Allah yadda ya dace a bauta masa ba ne?
إن الله لقوي عزيز.
A'a, lallai shi Ubangiji mai tsananin ƙarfi ne kuma aziz, mabuwayi, ya gagare komai da komai.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه.
A'a, lallai shi Ubangiji shine Allah kuma shine Ubangijinku, ku bauta masa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shine hanya miƙaƙƙe wanda zai kai ka zuwa ga Allah, ka riƙe Allah.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai suka dinga ɗora shakka a kai. Bari in baku tarihin Herodos. Maganganu da malamai suka rubuta da Ibnu Asakir da Ibnu Kasir sun kawo maganganu. Suka ce maganan farko, dalilin da aka kashe Annabi Yahaya, wannan sun kawo matan sarkin ne take son Annabi Yahaya, gashi nan kyakkyawa, to saboda haka tana son shi, saboda haka sai ta ce, to ina so ka zo ka yi lalata da ni. Yace ai ni annabin Allah ne, wannan haram ne mu a addini, kuma addini bai yadda ba. Kin ga matashi ne da zafi. Yace don haka bai yiwa, ya murtuke fiskarsa. To daga nan sai ta kullace shi, da ta kullace sarki, ta kullace shi wannan wato Annabi Yahaya, ta ce wallahi sai na maka illa, na kashe ka. A dalilin haka ne sai ta ce ma sarki, an zo ana taro na buki, ana taron su na buki wanda ake yi irin nasu na Rumawa. Saboda haka idan matanka ta zuba kwalliya, ta zuba kwalliya, kai ma ka zuba kwalliya, ana maka fada, to matanka a cikin mutane sai ta zo ta tambaye ka, yau ina so ka mini abu kaza. Sai ya tambaye mijin, sai ya ce me kike so na miki a wannan yau? Valentine ne, ranan soyayya. Ina ba ta an gane, misali na muku da zamani, an gane, ranan soyayya ne. In ba ranan soyayya wata akwai basket da zaka so ko matanka yanzu tana gida, ranan da ake wannan ranan soyayyan nan, in kuna so ku yi soyayya ba laifi ba ne. Ka je ka dan soyo mata, ka yi mata shopping, ka dan soyo mata su chocolate, idan mai son chocolate ne, tana da haƙorinta babu ciwo, ka soyo mata chocolate, ka soyo mata gudi gudi, ka soyo mata eclairs, kun gane, ka soyo mata shortcake, ka soyo mata wani irin abubuwan abun nan, abubuwan cece. Idan ka soyo mata su lollipop masu daɗi, masu kamshi, masu cingam, ka soyo mata su drinks, ka cika leda, sai ka zo ka, idan kana da kuɗi fa kenan, kana da wadata, sai matan sai ka ce ga wannan na aje miki. Sai ta kace matan ka sai ta ce a'a, za mu yi baki ne ka kawo wannan? Ya ce a'a, na tuna soyayyen mu ne wallahi na baki wannan. Ta ce duka nawa wannan? Kai, na gode mai gida, I love you baby. Ka ce duka naki ne. Idan akwai kuɗi ƙara mata, ka ɗan ɗauko 50,000 ka ce gashi na baki. Idan yanayin ƙarfinka da kake da shi, ɗan bata 10,000 ko 20,000, yanayin ƙarfinka dai zaka bata. Kai, ranar da ake soyayya, idan kana so ka yi mata soyayya, kawai sai ka je ka so mata abun nan, buhun atile. To ku saurara, addu'a cikin soyayya ne mana. Idan ka ga dama ka sa mai rake, ka samu mai rake ya fere maka sanda, yanayin ƙarfinka, ka samu mai rake ya fere maka sandar rake, kuma gashi ba ku aihu da ita ba kila, sai a zo ka so mata sandar rake a fere shi, haɓa a zo da shi an gyara shi. Ta zo ta ce me za a yi da wannan raken, wa za a kaiwa? Ya ce duk naki ne, saboda soyayya ne na tuna miki, daidai ƙarfi na ne wannan soyayya, gashi na baki. Sai ya ɗauko ɗan kuɗi daidai gwargwado abin da yake da shi sai ya bata. Ba haka ba? To haka ake yin soyayya ma mata, ake nuna musu.
Idan baka sani ba, in baka da ƙarfin wannan, sai ka sake dubawa. Ana nan kawai ka ɗan je wajen masu takalma, kana ɗan duba takalmi, kai daman ka san size ɗin kafan matanka, sai ka ɗan gwada. Wani matan ma tsakaninta da mijinta kafan su ɗaya ne, tana saka slippers ɗin shi, yana saka slippers ɗinta, ko ba haka ba? Sai ka je ka ɗan sayo slippers, sai ka ce to wannan size ɗin nan, wannan takalmin naki ne. Ta ce a'a, shekaran jiya ba ka so min takalmi. Ya ce duk wannan a cikin so ne na baki wannan takalmi, naki ne. Sai ta ɗauka sai ka bata, sai ka ɗauko ɗan kyauta kuma sai ka bata. Wannan haka ake zama da mata, yana ƙara soyayya. Ina fata an gane. Ke kuma karki zama butulu, an baki yau, an baki gobe, ran da ba baki ba kuma ki tsine masa, ki nemi kaman ba bai taɓa miki komai ba. Wannan in kin yaka kin zama butulu, mata butulu kenan. Kun gane ko? Ki dinga duba ko ya ɓata miki rai. Tsakanin mata da miji akwai ɓace ni ɓace ka, ma'ana a yi faɗa amma a shirya. In an yi faɗa an shirya nan kuma ki rungume shi ya rungume ki, wannan shine soyayya. Ina fata an gane. Kuma ko mata tana fushi, ka ɗan je ka ɗan duba me yake damunta. Haba ke wance, Allah ya muku albarka. Ba ku so Allah ya mini albarka. Masu sauraro, Allah ya muku albarka. To wannan haka ake zama da mata, ana rarrashi. Ke ma ran da kika san kin mishi ka tobara, kin bata mishi rai, duk hanyar da zaki bashi dariya, ki shirya kaya. Ranan da kika san kin bata mishi rai, ranan ki samu kaya mai kyau, ki samu, idan yana son ƙananan kaya, ki sa kaya ƙanana. Idan kaya mai buba ne, a ƙasa akwai miji kowa da irin salonsa fa. Idan kaya mai buba ne, sa kaya mai buba, ki kwalliya, ki zuba warwaro, ki zuba zobuna, ki zuba, ki kwalliya. Idan miji mai son lalle ne, ran da kika bata mishi rai, maza mai lalle ta zo ta miki lalle, lallen zamani, ta zo ta miki lalle. Idan kitso ne, ki zuba kitson nan, ki zuba shi 633, a zubo kitson nan ya dan rufe idonki da gangan kawai, sai ki dinga dan turewa za ki yi magana, "Hi baby." Kai, in kika ga dama ma kina so ya ga kitson bai gane ba, ki je ki nemo carbi ki dan saka a kanki. In kin saka zai ce yau kuma wuridi za a yi da carbi ta ka. To aga ya kalla kitson ɗin, ai daga nan zai ce a'a wallahi yau kitson, ai kitson wallahi. Sai ki ce eh kuma ai carbin nan na saka, ashe ni na ma manta a kai. Shike nan zaki cire kuma ki ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Aka ake zama da mai gida. Ana ranar da kika bata mishi rai, ki nemo abubuwa, ki dafa mishi abinci mai daɗi, ki zo ki dan abun nan in yana kina yana daman kuna zama da nesa nesa. Kawai sai ki zo kawai kusa da shi, kawai sai ki zo ki zauna, sai ki dan saki jikinki, sai ki dan kishin gida, ki ce wallahi yau ni dai wallahi na gaji, ka min massage mai gida. Kai ma mai gida na ce fa, ba yan mata ba, ma mai gida na faɗa, ku saurari maganar nan. Saboda haka mai gida, ki zai ki miƙe kafa ki ce mai gida imin massage, ko kuma sai ki dan mishi massage, ki dan danna mishi kafa da yatsotsi da yatsotsi, kika danna kika danna can, ke ma sai ki ce to dan mai gida ni ma ka dan mini massage. Kai, lokacin da na je aikin haji, ina ga na biyu ko sabon alhaji, wallahi da na je akwai abun mamaki da na gani a Mina, a Muzdalifa. Ai kusan muna kwana, ana kwana a wajen ko? To da muka zo za a kwana da zuganmu da muka na samu kwali na shimfiɗa, na zauna a kwali. Ka san laifi ne ka rufe kanka ko? To da na zo na zauna, sai wani balarabe yana kusa da ni, amma dai ban san dan wani ƙasa ba ne. Amma mu a ƙa'idan mu muna faɗa jan fata kawai sai mu ce Larabawa, ko ba ka ba ne? Sai dai kuskuren da ne ban tambaye shi dan wani ƙasa ba ne. A'a, ni abun da na gani abun mamaki, matarsa sai ya sa mata irin abun kaman gidan sauron nan, sai ya sa ta sai irin abun gidan sauro na yara misali. Wallahi sai ya rufe ta, sai ya sa abun sai ya rufe. Da ya ja abun ya rufe, sai na ga yana ta fifita, yana ta fifita. Wallahi duk inda lokacin da na juya sai ga matan tana kwance, amma yana ta mata fifita, fifita yake ta yi mata. Allah wallahi wannan mutumin aikin hajji muka je, wallahi ni dai wallahi ban san adadin awowin da yana mata fifita ba. Fifita, tana zaune yar firin da ita, yana ta mata fifita. Wallahi tallahi. Eh wala shi ya san kayansa. Yana son kayansa, ko yar firin ne ba ruwansa, yana son kayansa. Don haka ku mata masu ɓata mata, za ga mutum da ɗan matarsa yar baka da ita yana son ta. Wannan kuma yana ɗan matarsa da yar bleaching ɗinta da ɗan dogon kanta dai, duk da haka yana son kayansa. Ku yi haƙuri ku bar mishi matarsa, ko ba ga ba? Saboda haka yana ta mata fifita. Ai sai na matso kusa da shi, wala sai na tambaye shi. Da na tambaye shi nace ni kam ka san aikin hajjin nan fa ba a rufe kai, Amma na ga ka rufe wannan matan a cikin wannan abun gidan sauron nan kana yi. Ya ce ai matana ne, ai matana ne, shi bai fahimci abin da nake so ba. A fifita ke ta mata fa. To yanzu ku duba irin wannan. Yanzu galibi idan mijinki ya kwanta, da wuya ka ga mata tana ma mijinta fifita. Haka mu ma mazan, mu ma yadda kuka koya mana, haka mu ma mazan muka zama. Ba haka ba? In matanka ta kwanta kusa da kai, da in ana zafi, da wuya namiji ya mata fifita, saboda ku kuka koya mana, ku ma ba kwa yi. Ai in mata tana jin tausayin ka, kai ma sai ka ji tausayinta, ko ba ga ba ne? In mata tana damuwa, misali yanzu idan ciwo, rashin lafiya ya same ka, sai matanka ta ce, "Ayya mai gida, kan ya daina." Abu kaɗan ta ce maka, "Sorry, kan ya daina." Ta ɗan taɓa ka, "Mai gida, sannu, wayo duka na damu, mai gida, me za ka ci?" Tana ta bare. Don Allah ku bani amsa. Yanzu ita ma idan ta yi rashin lafiya, ai kaga in kai bare bare yayi daidai. To amma kana rashin lafiya, kana wash wash, ta ce shage shagwaba, dan ciwon kan nan ma yayi gaba ɗaya, sai raki ya dame ni kawai. To yanzu gobe idan tana ciwon kai, kai kuma idan tana ciwon kai, ba rake ma za ka zo ka aje da tsire kana ci ba, ko tausayinta ba za ka ji ba. Amma idan ana soyayya, sai ka ji ka ce, "Wallahi baby, har abinci ma ni yanzu duk bana jin kwaɗayin abinci yanzu, lafiyanki ne." Ta ce, "Allah." Eh wala haka ake yi ma mata. Ke ma ki in ji mai waƙa ya ce, "Do me I do you, man no go first. Kama tadinu tudanun," in ji Ibnu Kasir. Ko ba haka ba? Yadda kika yi, ke ma haka za miki. Idan kina tausayi mai gidan, shi ma Allah sai ya haɗa ki da miji mai tausayi. Idan ke muguwa ne mai rashin mutunci, kai akwai matar da wallahi in baka da lafiya fa, sai ta gado, katon gado ne, wallahi ta juya baya ta kwanta, ko kallo kama ba ta yi. Da safe ba wani wata ce maka yayi jiki, wata da tana ganin kun tashi a dokar musulunci, kun tashi ɗaki ɗaya da ita, dole ta ce, "Good morning, how are you?" Dole ta ce awali jam, mutanen Kamaru da Senegal, awali jam, a fini jam, a fini, ka tashi lafiya. Dole da Hausa a arewacin Najeriya, dole ki ce ma mai gidanki, "Ka tashi lafiya, ina kwana, ka tashi lafiya, ya jiki?" Zai ji daɗi. Yana haifar da gaba. Miji bai da lafiya, da safe ki tashi baki gaishe shi na ba, yana haifar da gaba. Kun gane ko? Ku tura 'ya'yanku su je su dinga gaida mai gida, bai da lafiya, ya jikinku, babanku ya kwanta ba lafiya. Shi yasa wani mai gidan in yana da turaka, wallahi sai dai a je a buɗe shi ya mutu. Matan ma bata sani ba, wai sai ta zo ƙofar ɗakin kuma mai gidan yana ciki ya mutu ba, sai ta yi kwan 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 kwan, sai ta yi haka, sai ta yi haka. Dama tsayansa kenan, yana bacci ya kulle ƙofa a ɗakinsa. Oho, kai ka jiyo, ka ci gaba da kulle ƙofa. Ya gawa ne, ya mutu. Can yan uwan su ce, "Mun buga waya, mun buga waya fa, ba mu ji wayan wani ya ɗauka ba, lafiya? Wannan lokacin duk fa baya barin waya a rufe fa." To ni ma na je na buga, ka san shi da ra'ayin Turawa. Na je na kira shi, na buga ƙofar, ya ƙi ya buɗe. Sai wani ya zo gidan, har sai wani fa ya zo gidan ya ce, "Anya wannan ba laifi ba a duba kofan?" Ana yi ana, wallahi wani sai dai a balla a fitar da gawa. Sai an fitar da gawa, tana la ilaha illallah, tana tuna gado, la ilaha illallah, tana tuna marsandi, la ilaha illallah, tana tuna Honda, la ilaha illa, tana tuna Jeep, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tana tuna wato za ta fantama, la ilaha illallah, tana tuna gado. Ba haka ba? Kukan ƙarya kenan. Akwai matan da wani in miji zai fita zai yi tafiya, wallahi sai ta ɓata mishi rai, ƙarfi da yaji zai yi tafiya, traveling. Yanzu kin tafi, mijinki zai fita zai yi traveling, zai yi tafiya, kin ɓata mishi rai. Yanzu in aka baki labari motar ya accident ya mutu, kina gaba da shi lokacin da zai tafi. To in an gaya miki yanzu ya yi accident, ya yi rugurugu ya mutu, kuka me zaki? In kin yi kukan, a fasaran mu, a fasara na ni, a ra'ayina zan ce kukan ƙarya kike yi. Saboda in zai tafi nan, matan sahabbai suna raka mazajen su bakin ƙofa, su ce, "Inna nasbiru alal ju'i wala nasbiranna min azabil akira." Mu za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Sai ka dawo mai gida, sai ki ga miji ya tafi yana tuna ki, yana begenki, yana son ki, yana son ƴaƴanki. Gaba da mai gida yana sa miji yayi gaba da ke, yayi gaba da ƴaƴanki. Ƴaƴanki ba su ji ba su gani ba, amma laifinki da kike ɓata ma mijinki rai, sai duka fushin ɗin sai ya koma yana jin haushin ƴaƴanki.
Amma wallahi ƴaƴanki ba abin da suka yi. Laifinki da kike fushi da mai gida, kina ɓata mishi rai, sai ya ji yana fushi da ƴaƴanki, yana fushi da zuri'anki, yana fushi da danginki, har ƙawayenki duk fushin nan zai shafe su. Da ya ga ƙawarki ko tana ce mishi assalamu alaikum, sai kaga ya murtake fiska, sai ƙawar ta fara tunani, ni kan ko mai gidan nan baya so in zo gidan nan ne, na ga yana wani mummurtake fiska, yana shashan kamshi, yana wani abu. Har sai in an zo ta gaya ma ƙawan, na ga mijinki nan yana ta ɓata rai da ya gani, wallahi ko baya so in zo. Ah la, ba komai, haka halin shi yake, mugu ne. Akwai mata mai ko ba haka ba ne? Babu a cikin Najeriya. Ko ba haka ba? To yanzu ga Hirandos. Saboda haka sai matan ta ce, to ni abin da nake so, ina so abin nan, abin da cikin abin da kake so na kyauta da zaka mini, kawai a cire mini kan Annabi Yahaya. Sai ya ce mata, a yana da mabiya da yawa, mutane suna son shi, a ki kawo wani abu a canja. Ni dai kai wannan yana da masoya da yawa a cikin wannan garin Kudus ɗin nan, bai zai yiwu ba. Sai ta ce masa, a ka san mace, oh ni kam wallahi ni kam duk abin da nake so kawai kai ka mini, kawai a cire kan Annabi Yahaya. A yaya ya ce kai wannan abin ba zai yi ba dai, ka san mata. Ta dinga rarrashin shi har ya yadda. Sai ya ce to waje a cire kan Annabi Yahaya a zo mata da shi, a zo mishi da shi. Wannan magana ɗaya kenan. Magana na biyu, a'a, matan sarki ne ta zo ya aure ta bazawara, sunan ‘yar ta zo da wata ‘ya, amma aure ta yi a waje, a wani wuri ta yi aure, ta aihu. To lokacin da sarkin auren mijin ya mutu, to yanzu ta auri wani sarki. Tunda ta auri sarki, sunan ‘yar nan a Hausa me muke gaya mata? To Hausan Sokotawa me ake faɗa? Aka faɗa? To ina Kanawa yanzu, saboda mu samu formula, Hausan Kanawa me ake faɗa irin wannan? Eh? Agola ko? To da Fulatanci me ake faɗa sunan? Wa za ta faɗa a bata kyautan turmi a tamfa? Eh? A'a, da Fulatanci? Eh? Yau tashi ki faɗa, tashi ki faɗa. Kika ce menene? Menene? Marigo. Eh, Marido, gashi ku bata turmi a tamfa. A takbir. Allah ya mata albarka. To ku saurara, wa za ta yi mana amsa? To agola tana gado ko ba ta gado? A daga hannu, a daga hannu. Eh, yawa matan boda, bismillah. Eh? A ba ta turmi a tamfa. Eh, a ba ta turmi a tamfa. Ga tambaya na uku. Bari za mu yi tambaya ɗaya, ku saurara, a saurara. Mun ɗauka a can ko? Wanda ya karya azumi da gangan, menene hukuncin shi? A'a, wannan tsohuwar za mu tambaya. Eh? Eh, kafara ne, gaskiya ne, a bata zane, a takbir. A bata turmi a tamfa. Ƙaro mini a tamfa kai. Ga hukunci, ku saurara. Ga tambaya. Idan mutum ya yi azumi watan Ramadana, ruwan sama ya duke shi. A tsaya mana, Maman Shamsiya. Maman Shamsiya, bari Maman Shamsiya ta faɗa. Ina nan, a takbir. A bata turmi a tamfa guda ɗaya da ₦1,000, azumin sa yana nan. A bata. Eh, za a bata turmi a tamfa, bari ya kawo turmi a tamfa. Ga tambaya, tambaya can baya, a saurara. Wanda ya yi azumi, da ya yi azumi sai ya yi haɓo, jini yana fita hancin shi, azumi suna nan a can a ɗaga. Azumi sai yana nan. Ga wancan za a bata turmi a tamfa, ba ni turmi a tamfa. Eh, wancan mai kaya ruwan toka. Ba ni, ba ni, ina yake? Yawa, eh. Wancan mai kaya ruwan toka ita ne ta ci, a bata. Ga tambaya can guda ɗaya. Eh, ba ni na Maman Shamsiya, je ka ƙaro. Ga na Maman Shamsiya. Ga, a'a, ku saurara. Ga wannan dattijiya faran, ki tashi, mai farin hijabi, a saurara.
A saurara, wanda ya yi azumin watan Ramadan sai ya yi amai, azumin sa na nan ko baya nan? A takbir, a bata turmin atamfa, a bata turmin atamfa. Taro min wani. Wannan mata, magana na biyu, sai agolan da ta zo da wannan yarinya, sai mijinta yana so zai yi aure sarki. Ta gani tunda ta auri sarki, tunda kuma shekarunta ya ja, da a kawo mata wata mata ta yi kishi da ita, gara ta yi kishiya da ‘yarta agola. Saboda haka sai ta ce ma sarkin, ka auri wance mana, ‘yata, ba damuwa ka aure ta. Kun gane? Amma dabarar da ta yi, abin da ta yi, sai ta saka yarinyan, sai ta saka kaya ɗamammu, babu hijabi. Sai ta koya ma yarinyan, idan za ki je ki kai mishi abun sha su inabi, su abun sha su tuffa, irin za ki kai mishi, to ki dinga busy body, kina logo. Kun gane irin falli ko? Ki dinga falle har, amma ni ba zan zo wajen ba, ina gida. Har in mai gidan ya kama ki, in yayi zina da ke, to ki gaya mini, zan zo in faɗa mishi abin da nake so. Sai ta kawo abu, in ta dawo, in mai gidan, in Hirondo zai yi magana, ta ce haba kai, ta sake ta wage baki wagaga haka. Eh, ta mishi. To sai yayi zina da ita. Sai uwan ta zo ta ce, to tun da ka yi zina da ita, ka aure ta. Dama abin da take so target ne, ka aure ta. Don haka sai aka tambaye fatawa. Kun ga Annabi Yahaya yana wa'azi, yana zafi, matashi ne. Annabi Yahaya, yanzu ya halatta ga maman, ga matan yar, kuma a aure su, a haɗa su? Annabi Yahaya ya ce a littafin mu bai yi ba, wannan haram ne, bai yi ba, bai yi ba sam, wannan bai yi ba. Sai wannan matan sai ta kullace shi. Wannan yar da aka hana a aure ta, ita ma yar tana son sarkin, sai ta kullace shi. Sai suka ce za mu yi maganin shi. Shine sai suka zo suka samu Herodos, sai suka ce masa, to abinda muke so da kai, ka kashe mana Yahaya. Idan ka kashe mana Yahaya, kaga sai mu yi auren mu, ba wani damuwa. To shine aka je aka zo da kan Annabi Yahaya a tasa. Kun gane ko? Aka yanka kan Annabi Yahaya, aka zo da shi a tasa. Da aka zo da kan ɗin, aka buɗe ma ainihin waɗannan mata, gashi an zo da kan nan fa, an buɗe ma ‘yar, aka buɗe ma matan sarkin, sai ta mutu. Aka buɗe ma ‘yar ɗin, ita ma sai ta mutu. Aka ce sarki ma ya je ne ma ya gani, tunda ya ba da izini, shi ma yana gani sai ya mutu. Duka uku sun mutu ko? To tsakanin Annabi Yahaya da Annabi Yahaya da Annabi Zakariya babu nisa. Yace a hadisin Bushra ya ce da Annabi sallallahu ya tafi Isra'i, sai ya gamu da Annabi Zakariya. Sai ce, kai ko Annabi Zakariya, yaya aka yi annabi mai haƙuri wanda aka kashe ɗansa? Sai ya ce, i wai yanzu lokacin ka bani labari yadda aka yi aka kashe ɗanka. Ya ce ina sallah, labari ya iso mini, gashi nan na kabbara sallah, sai aka zo aka ce to za a kashe shi. Ina ji aka kama shi. Ya ce ko in waiga in kalli waye, ban kalla ba, na ci gaba da sallah na. Suka je suka kashe Yahaya, Annabi Yahaya. Da suka kashe shi, sai maganan da suka kashe Annabi Yahaya, in ji wannan, bayan sun kashe shi kuma, wato sai suka je suka binne kansa a wani masallaci da za su yi ginin masallacin, sai suka binne. Ya ce to da muka zo za mu tona, za mu yi bincike, in ji mai ba da tarihin wancan. Na tsaya da wancan na birkin hadisin, yanzu na dawo da wannan. Kun gane? Ya ce an zo muna tonon foundation ɗin, da muka cire wajen foundation kawai sai muka ga kan Annabi Yahaya. Muka gan shi jini na fita da gashin shi da komai nashi, kaman bai mutu ba. Muka ga kan ɗin a Dimash aka binne shi. Aka binne kan ɗin da suka cire kan a Dimash. Lokacin duka wannan yana duka matsayin Isra'ila ne gaba ɗaya. Ina fata an gane. Dimash ɗin wato Syria gaba ɗaya, duka Isra'ila na cikin wato Dimash ne. Kun gane ko? Magana na uku, har yanzu Annabi Yahayan da suka ɗauke shi bayan sun kashe shi, kamar inda na gaya muku, a tasan nan da suka yi tasan jinin, sai suka je suka zubar da shi a Baharul Mayyit. Wanda ya faɗi wannan maganan shine shi kuma Hassanul Basari. Wannan Hassanul Basari shi ma haka ya faɗi wannan magana da abin nan Laisi ya ce, wato wannan maganganu dai da malamai suka tattauna akan gami da kashe wannan.
Annabi Yahaya. Annabi Zakariya ya ce da Annabi sallallahu alaihi yake tambayan shi a Isra'i, na dawo wancan maganan hadisin. To baka ji komai ba? Ya ce ban ji komai ba. Ya ce to ba a gushe ba sai ni ma wani ɗan saƙo ya zo ya gaya mini. Ya ce to ni ma fa ana nema na za a kashe ni. Ya ce to daga nan na falla da gudu, ina gudu, ina gudu, ina gudu, shaiɗan sai ya rikida ya zama mutum. Da ya rikida ya zama mutum, mutanen da suke bi na za su kashe ni, sai shaiɗan ya zama a cikinsu, yana gabansu, yana cewa ya bi nan, Zakariya ya bi nan. Ya ce ni kuma gashi shekaru ya ja, na tsufa, na yi gudu, na yi gudu, na gaji, ina haki, ina haki, wato ina sai bishiya ya ce mini, sai bishiya ya buɗe, sai bishiya ya ce in shiga. Shikenan sai na shiga bishiya, mayafi na ya rage. Shaidan kuma ya zo ya ce to ga inda Zakariya ya shiga, don haka ku yanka bishiyan ku sara. Wannan shine kisan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. Maganganun da zan faɗa a gurguje shine akan waɗannan tarihi. Kun gane? Kai tsaye yanzu za mu ci gaba da kisosi da suke cikin wannan sura, sai gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba. Mu je.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Allah ya ce wato faktalafal ahzabu min bainihim, wato sai saɓani ya zama tsakanin waɗannan mutane da suka ga Annabi Isa ɗan na Maryamu ya yi magana. Na'am.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Allah ya ce bone ya tabbata ga wanda bai yarda da la ilaha illallah Isa Rasulullah ba ga ranar shaida, wato shine ranar tashin alkiyama, ko kuma da bone ya tabbata ga wanda bai yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kawo labarin a cikin Alkur'ani ba. Kuma kusa abun mamaki, da Attaura da Injila da Alkur'ani duka yayi magana cewa uwa ɗa ya kyautata ma uwarsa, ɗa ya kyautata ma ubansa, ‘ya ta kyautata ma uwarta, ‘ya ta kyautata ma babanta. Duka wannan a cikin littattafan nan an faɗa. Duk wanda ya zo da wani ɗabi'a baya kyautata ma iyayensa, to ba a cikin Alƙur'ani ba ne, kuma ba a cikin littafin Annabi Isa Injila ba ne, kuma ba a cikin littafin Attaura na Annabi Musa ba ne. A'a, ya zo da ɗabi'ansa ne daga wani wuri daban. Don haka kyautata ma iyaye yana da kyau. Kuma idan kana so Allah ya soka, duk wanda kuka ga tana ma iyayenta biyayya, iyayenta na sa mata albarka, to Allah yana son ta. Duk wanda kuka ga tana cuta ma iyayenta, iyayenta suna fushi da ita, Allah yana fushi da ita. Wannan alaman da za ku gani a cikin anguwa. In kuna so ku ga wanda Allah yake santa a anguwa ko Allah yake son shi anguwa, za ku ga yana kyautata ma iyayensa. An gane karatun, ba sai mun yi dogon fashin baki ba. Amma idan kuna son dogon ayoyi a cikin Alkur'ani kuma sai mu dawo muku. Kun gane ko? Don haka a cikin Alkur'ani Allah ya ce wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Allah ya ce mun saka doka mai ƙarfi cewa kada bauta wa kowa wato sai dai Allah.
وبالوالدين إحسانا.
Game da iyaye uba da uwa, Allah ya ce wato ku kyautata musu.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
Amma in uba da uwa ɗayan biyu daga cikinsu wato girma ya kawo gare su,
أو كلاهما.
shin ko baban ko maman ne ta tsufa, ko uwan ne baban ne ya tsufa, ko maman ne ta tsufa?
فلا تقل لهما أف.
Allah ya ce kada ku ce ma uwayenku nan ko babanku nan ku ce da su wato tir.
ولا تنهرهما.
Kuma kar ku yi ma iyayenku tsawa, Allah baya so ku yi ma iyaye tsawa.
وقل لهما قولا
Karima. Ku gaya ma iyaye uba da uwa, wato ku gaya musu magana mai taushi, in ji Allah. Daman kuma ya zo da gaba daidai, muna magana akan wa'azi akan ‘ya'ya su yi ma iyaye biyayya. Kada a dinga samun ‘ya'ya suna sara suka, kada a dinga samun ‘ya'ya suna shan totolin, kada a dinga samun ‘ya'ya suna shan benelin, kada a samu ‘ya'ya suna shan emzolin, kada a samu ‘ya'ya suna shan wato cocaine, kada a samu ‘ya'ya suna shan heroin. Don daga wannan ne shine yaro zai iya kashe uwarsa, daga wannan ne yaro zai iya kashe babansa, daga wannan ne yaro zai iya kashe makwabcinsa, daga wannan ne yaro zai iya yin zai zama ɗan ta'adda, daga wannan ne yaro baya jin maganar iyayensa zai iya zama ɗan kinafin, daga wannan ne zai iya zama ya zama wani irin wato ya shiga wani irin wani ƙungiyan da ba a gane kanta ba, ba a gane gabanta ba. Ma'ana baya addini amma zai dinga ikirarin cewa yana addini. Amma idan iyaye suna sa ido ma yara, to duk kowane abun da ya zo, wani salo da ya zo da shi, wani abu na ƙungiyanci, Kana gani zaka ce, to ni wannan ba ɗabi'an mu ba ne, kar a kawo mana wannan ɗabi'a, wannan ba mu yadda ba. Ina fata an gane. Saboda haka ku dinga sa ido, dan shari'ar musulunci ya yadda ku dinga duba ɗakin ƴaƴanku, ku leƙa ɗakin ƴaƴanku, wata rana ku ɗaga katifa ku duba ko wani ya aje adda a wurin. Me kake da wannan addan? Sai a tambaye shi, a'a, duba wannan kaza. Kun gane ko? In kuna yin haka zai zama da kyau. Kuna shiga ɗakin ƴaƴanku, ko hotunan nan ma za ku ga hoto, wani ya aje hoton wani irin ƴar hoton da ake sakawa a karta, wata ta yi ɗan hakan nan, ta ɗan sa leggings, ta ɗan yi wani hakan nan, ta yi wani abun nan. To ce kai kana saka wannan hoton, mala'iku kana addu'a fa ba za a karɓa ba. Kana so a karɓi addu'an ka? Yace eh. To kar ka saka wannan hoton, mala'iku ba sa so su kalli wannan hoton. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. Ga faifayi akan iyaye.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Idan kana zama da iyaye, wato ka dinga jin tausayin iyayenka.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Wanda baya ma iyayensa addu'a, kamar ya kulle su a ɗaki, ya haɗa garwashin, ga zafi, ga zafin rana, ga zafin ɗaki, ga zafin waida, ya kulle su, ga zafin sahara, zafi ya dami iyayen nan har su mutu, ba ci ba sha. To kamar haka ne ka zauna iyayenka ba sa duniya, ba ka musu addu'a. Wanda suke duniya kuma, sharaɗin addu'a, mata ta yi ma mijinta addu'a in ta yi sallah. Sharaɗin addu'a, ɗa idan ya yi sallah ya ma baban shi addu'a, ya ma jatumarsa addu'a. Sharaɗin karɓan addu'a, sai ka yi ma al'umman musulman duniya kuma gaba ɗaya na kirki, sai ka yi musu addu'a. Ina fata an gane wannan sharaɗin addu'o'i. In mutum musulmi zai yi addu'a, dole ne ya sa wannan domin ya samu rahama. Don haka idan kana addu'an, ka dinga cewa, Allah, ka ji tausayin waɗannan iyayena kamar yadda suka ji tausayina ni ma ina jinjiri.
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Allah ya ce na san abin da yake cikin zukatanku ku ‘ya'ya.
تكونوا صالحين.
In ‘ya'yan nan in kun zama nagari, Allah ya ce na sani.
فإنه كان للأوابين غفورا.
Irin ɗan ƙara ƙanan kurakuren da za ku yi, irin baba ya ɗan ɓata maka rai ko mama ta ɗan ɓata maki rai, ki yi ɗan gunaguni, to lallai shi Ubangiji mai gafara ne kuma rahiman mai rahama ne.
وآت ذا القربى حقه والمسكين.
Allah ya ce idan kuna zama da zulqurba, wato dangi wanda uwa ɗaya uba ɗaya, wato ku ba su haƙƙinsu. Wato shine idan sun tambaye ka, kana da hali ka gaya musu, ka ba su. Idan baka da hali, ka musu magana mai daɗi, shi ma magana ne mai kyau.
وابن السبيل.
Wa bani sabil almunqata'u fi safari, wanda guzurinsu ya ƙare, su ma babu laifi, wato ka taimake su. Matafiya suna traveling, suna tafiya, motar su ya ɓaci, in suna buƙatar taimako ka taimake su. Don haka yana da kyau idan mutum yana traveling, yana tafiya, wani motarsa zai ɓaci, yana so a tura motar ta yi a yi parking ɗinta a gefe, ko kuma yana so a nemo mishi janwe wanda za ta ja mishi, ka taimake shi. Ko kuma a'a, motar shi ya taya ya fashe, idan kana da wajen fagneza, ka nuna masa fagneza mai aikin faci, ya masa faci, ko kuma ya nemo safiya taya a canza, a ɗaura, a taya shi. Ko kuma a'a, tayan ya yi tauri wajen kuncewa. Wannan wabani sabil duk yan tafarki ne. Tafiya ba irin na da ba ne yanzu. Ba a yin tafiya a jaki, ba a yin tafiya a doki, sai a ƙauye. A yanzu duka yawanci a mota ne. To yana buƙatar taimako, in bai nemi taimako, yana da motarsa ko Honda Acura ko Honda Lexus, ko yana da ainihin Toyota 2026, ko kuma yana da ainihin Honda 2026, ko kuma yana da ainihin Jeep a Prado, ko kuma yana da ainihin wato ga motoci model model, ga Mercedes Benz yana da su, wato latest, amma motar nan ya samu matsala, matsalan kwamfuta. Zai ka nemo wanda yake da ilimin kwamfuta, ka ce mishi ga wane, ka tura shi direct inda zai je kawai wajen wanda ya san abun. Wannan in kai haka, wa bani sabil, ka taimaki mai tafiya ɗan tafarki. Ina ba ta an gane. Kar mutum yana zuwa yana tafiya, ya yi birki da mota, kai kuma kana a caɓa, sai ka tambaye shi ko yana da keke napep, kai kana da keke napep, sai ce maka don Allah ina neman anguwa kaza, sai ka ce don kana so ka karɓi kuɗi a hannunsa, sai ka ce to ba ni kuɗi, wajen fana da nisa, sai kai ta kewayawa da shi, kai ta kewayawa, ka saka waɗansu suke yi, kai ta kewayawa da shi, kai ta kewaya da shi, kawai in yi duba kawai sai ka ga gashi nan kurkusa ne wajen. Wannan in kai haka baka yi wa bani sabil ba. Ina fata an gane. Ko kuma da mashin ne, yana tambayan ka ga wuri kaza yake so fa, kai pointing kawai ka nuna masa, ka ce gashi nan, amma sai kai ta kwane kwane da shi, ka caje shi kuɗi da yawa. Wannan baka yi ka taimaka ma ɗan tafarki ba. Ina fata an gane. Da wanda motarsa ya ɓaci, da wanda ainihin yana neman taimako nan a nuna mashi gida ko anguwa, wannan To wannan babu laifi, wannan sai ka nuna masa. Ina fata an gane. Wannan shine abin da Alkur'ani yake karantarwa. Sai ka ce me?
ولا تبذر تبذيرا.
Allah ya ce kar ku yi almubazzaranci da dukiya, ku fitar da kuɗi ana watsawa, ana takawa. Mu a dokanmu na Najeriya ma an hana wannan. Kun gane? Saboda haka ba a fitar da kuɗi ana mannawa ana takawa, wannan almubazzaranci ne. A'a, ka ɗauki kuɗi sai dai a mahangan addini suka ce duk wanda zai ɗauki kuɗi ya ba ma miskini, ya ba ma mara lafiya, ya ba ma mata mai ciki, ya ba ma mata mai shayarwa, ya ba ma bazawara, ya ba ma ainihin mijinta wanda ya mutu, ya ba ma ainihin wato maraya, suka ce wannan duk abin da zaka bayar ba a kiran shi sunan shi almabazaranci. Kuma da Ramadana duk kuɗin da ka kashe, duk kuɗin da ka kashe a taimakon mutane, suka ce baya daga cikin almabazaranci. Amma kuɗin da zaka kashe in dai ba a wannan ayyukan alkhairi ba, don ka fito ana spraying, ana watsawa, yar wance jikan wance, murucin kan dutse baki fito ba sanda kika shirya, majina a hauki a zame da kalime tsantsin karje, ina yar inna, yar inna kin fi inna mugunta, ana marka da ruwa kina marka da jini, mai mai da jigawan daji nama, in ba ke ba sai ke ne, in ba ke ba sai Alaramma Musa sarkin malamai. Eh, ai da kirari wallah. Eh, Allah ya muku albarka. Allah ya ba Allah.
المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Allah ya ce masu alwazaranci wato ‘yan uwan shaiɗan ne, in ji Allah.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ya ce shaiɗan ya zama ga Ubangijinsa, wato sanda ake tattaunawa tsakanin Annabi Adamu da Iblis, ya zama shaiɗan ya kafirce ma Allah.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Allah ya ce sai waɗannan da Isa ɗan na Maryamu ya yi magana, sai saɓani ya shiga cikinsu.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Bone ya tabbata ga wanda suka ci mutuncin manzon Allah, Abu Jahil, Walidu bin Mugira, Asi bin Wa'il, Suhail bin Amr, wannan sun ci, duk da Suhail bin Amr ya musulunta. Kun gane ko? Sai dai Abu Jahil da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Annadar bin Haris, waɗannan duk ba su musulunta ba. Qurayshawan Makka ne, manya-manyan Qurayshawa na Makka sun ba ma manzon Allah wahala. Allah ya tambayi manzon Allah, ya ce ma manzon Allah, manzon Allah, kana son mulki? Sai ya ce ba na son mulki, ni ina so in zama bawan Allah, annabin Allah, manzon Allah. In kana son mulki sai mu yi maka mulki irin mulki na Annabi Sulaimana, kuma mu baka annabi. Ya ce a ina so a zama da ni bawan Allah kuma ni annabin Allah. Sai Allah ya ce na baka. Annabi Sulaimana Allah ya tambaye shi, kana son mulki ne ko kana son arziki? Ya ce ilimi nake so. Sai Allah ya bashi ilimi, kuma sai ya bashi annabta, ya bashi kuɗi, ya bashi mulki. Shi yasa Annabi Sulaiman yake cewa a Alqur'ani, la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah kada ka bani.
هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Wa za ta irga ɗaya?
إنك أنت الوهاب.
Wa za ta gaya mini mutum nawa suka yi mulkin duniya daga cikin masu musulmai? Mutum nawa ne suka yi mulkin duniya daga cikin wanda kuma suka zalunci mutane a duniya? An ce guda huɗu ne, amma mutum nawa ne? A faɗa sunayensu kawai shikenan. Wanda suka yi mulkin duniya akwai, na ce muku akwai Zirƙannaini, sai akwai Annabi Sulaimana, ko ba haka ba? Na ce annabi, na ce Zirƙannaini har ya zo wani wuri wanda ake kiran shi Makedoniya. Har sai na ce muku akwai wani wuri wanda ake kiran shi a Balbat, kun gane? Da kuma Bolatik, wato shine wanda suke kiran shi Litrichix, kun gane? Waɗannan shine wurin da ya je rana yake yin dare wata 6, a yi rana wata 6, ko ba haka ba? To sai akwai Bukta Nasar, akwai da Bukta Nasar, sannan kuma akwai Shaddadu bin Aus, ko akwai Lamaruzu. Haka suka kawo kilafan, suka cire guda ɗaya a ciki. To shi wannan Bukta Nasar ya kamata in baku labari. Ai an ba mu tarihi a cikin Alkur'ani, Uzairu, ba akwai a Suratul Baqara ba Uzairu ba? Uzairu ya zo ya ga Baitul Muqaddas nan ya rushe ko? Sai ya ce yaya Allah zai raya wannan gari? To me ya faru aka rusa Baitul Muqaddisi? Shi Bukta Nasar da dalilin da ya rusa Baitul Muqaddisi, sai ya zo Baitul Muqaddisi sai ya ga an kashe Annabi Yahaya. A wannan dutsen da Annabi Muhammad ya taka ya tafi Isra'i, Jibril ya ɗauke shi aka tafi saman nan, an kashe annabawa guda 70. To sai Bukta Nasar ya ce to an kashe Annabi Yahaya. To shi Baya ba majuse bane, amma yace to tunda ku kun kasa, mugaye ne ku, kun kashe Annabi Yahaya, kuma kun nemi ku kashe Annabi Isa, kun kashe Annabi Zakariya, to tunda kun kashe su, to ni kuma zan rusa Baitul Muqaddas. Ya zama ba ku san darajan annabawanku ba ma, tunda ba ku san darajan annabawanku ba, bari in rusa Kudus ɗin da masallacin Kudus ɗin bai da amfani tunda kun kashe annabawanku. Don sun kashe Annabi Yahaya, wannan wanda ake nunawa a CNN ɗin nan, wanda zaka ga saman masallacin mai kalan gold ɗin nan, to a masallacin ne aka kashe Annabi Zakariya, yake yin sallah a wurin, ya fita ya gudu, aka bi shi aka kashe shi. To shine sai ya ce zai kashe. To shine Allah ya bada labarin a Suratul Baqara ya ba
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Labarin wanda yake ɗauke da tuƙen ɓaure bai zo muku ba. Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah, mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana. Allah, mun maka laifi ba mu san adadin shi ba, Allah ka yafe mana. Allah, kai ne mai rufa asiri ga laifuffukan mu. Allah, mun yi kuskure, mun yi carry over a sallah, Allah ka yafe mana. Allah, a cikin ɗan azumi mun ɗan kyafta ido, Allah mun yi laifi, Allah ka yafe mana. Allah, mun ɗan yi gulma ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Allah, an kawo labarin gulma ba mun yi dariya, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu abinci mai albarka. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Jami'in soje, Allah ka yi musu albarka. Jami'in soje, Allah ka yi musu albarka. Air Force, Land Army, Navy, Land Army, Allah ka yi musu albarka. Jami'an 'yan sandanmu na Najeriya, tun daga Inspector General, Allah ka yi musu albarka. Har zuwa kwamishinoninmu na Najeriya, Allah ka yi musu albarka. Da DPO da muke zaune da shi anan, Allah ka yi masa albarka. Kama iyalin kuna baki ciki da shi? Allah ka yi ma DPO albarka. DPO Toro, Allah ka yi masa albarka. Ka yi ma iyalinsa albarka. Kama 'ya'yansa albarka. Commissioner of Police na Bauchi, Allah ka yi masa albarka. Commissioner of Police na Plateau, Allah ka yi masa albarka. DPO da muke da suna ainihin na jihar Plateau, Allah ka yi musu albarka. DPO da muke da su na jihar Bauchi, Allah ka yi musu albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Sarakunan mu, Allah ka yi musu albarka. Alƙalan mu, Allah ka yi musu albarka. Lauyoyin mu na Najeriya da san san, Allah ka yi musu albarka. Alarammomi, Allah ka yi musu albarka. Social media, Allah ka yi musu albarka. 'Yan jaridun mu, Allah ka yi musu albarka. 'Yan jaridun mu, Allah ka yi musu albarka. Civil defense, Allah ka yi musu albarka. Immigration, Allah ka yi musu albarka. Custom service, Allah ka yi musu albarka. Wa akhiru dawana anil hamdulillah.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.